To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su, kuma za mu fara ne daga Ukraine, inda Rasha ta kaddamar da wasu hare-hare masu linzami a Kiev, babban birnin Ukraine ɗin, da kuma wasu birane a arewa da gabashin ƙasar a safiyar Lahadi. Akalla mutum 20 sun jikkata a bayan da harin ya faɗa kan wani ginin da jama'a ke ciki a birnin Dnipro da ke kudancin ƙasar. Ga Salihu Adamu Usman da ƙarin bayani.
A baya-bayan nan dai Rasha tana zafafa hare-hare musamman a cikin dare kan birnin Ukraine. Ana fargabar mutane da dama sun makale a cikin baraguzan gini a hare-haren na tsakar dare da kuma wayewar garin Lahadi. To amma fa Ukraine ɗin ta ce ita ma ta yi ƙoƙarin ta wajen taka wasu daga cikin makaman da Rasha ta harba birki. Wani babban jami'in soja a Ukraine ɗin, Serhiy Popko, ya ce an kakkaɓo duk makaman da aka harba a birnin Kiev. Mazauna yankunan da aka hara dai suka ce sun hango yadda fashewar abubuwa a sararin samaniyar birnin a daren jiya suka rinka walwalin waliyo. Wani bidiyon da shugaban Ukraine ɗin Volodymyr Zelensky ya yada ya nuna masu aikin ceto na zakulo baraguzai domin ceto watakila waɗanda suka makale a ciki. Wani jami'i ya ce biyar daga cikin waɗanda suka ji rauni yara ne ƙanana waɗanda aka tserar. Mr. Zelensky ya ce harin na Rasha kan Dnipro abu ne na da gangan, ko da yake Rasha ta sha musanta kai hari kan fararen hula.
A gaida Salihu Adamu Usman da rahoton da ya haɗa mana. To a jamhuriyar Benin mai makwabtaka da Najeriya, batun farashin man fetur ɗin ne dai, inda ya kusan ninkawa tun bayan da shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya sanar da janye tallafin mai. Galibi dai ana fataucin man wanda gwamnatin Najeriya ta biya wa tallafi zuwa ƙasashe makwabta kamar Benin cikin farashi mai rahusa ƙasa da farashin da gidajen mai na ƙasashen ke sayarwa. Ga ra'ayoyin wasu mazauna Kwatano a jamhuriyar Benin ɗin kan yadda tsadar man a Najeriya ta shafe su bayan janye tallafin man.
Mu kan mazauna Kwatano abin ya shafe mu, saboda abin ya ta'azzara sai a hankali. Jama'a kowa suna ta kuka, suna ta ƙara, sai dai mu ce Ubangiji Allah ka mafita.
Sunana Alhaji Yusuf. Abin da ke faruwa game da hawan farashi na mai ko fetur, essence a Faransanci, a Najeriya, mu ma ya taɓa mu nan Kwatano. Mun dai tashi mun tsinci kanmu kwatsam ran da shugaba ƙasa Ahmed Tinubu ya hau mulkin naji ko kashe gari ne kawai aka ce komai ya rikice. Mu gidan mai a Kwatano, yanda mai ake sadda mai haka take, fari shida, 600 sefa. Matsalan da aka samu a Kwatano, masu zuwa suna so mai a Najeriya su sannan wanda ake kira shi black market, ita ne ta hau a Kwatano.
Da abin da muke sayan mai a nan dala 70, wani wuri dala 80. To amma yanzu 140, dala 140, wani wuri 160. Tun ranar da aka ce an cire tallafin mai, to washe gari muka tsinci kanmu cikin wannan yanayi na kuncin man fetur, maganan fuel. Wato inda muke sayan shi a da dala 70, wani wuri dala 80, yanzu 160, har ma jaka ba 20 har 180.
Gaskiya wanga yanayin na tsadan mai ya kawo garinmu. Kai tsaye da muka tashi da safe kawai muka ji mai ya koma da fari bakwai, shine fari takwas. Kai yanzu yana gudu ma zuwa yake yana so ya kai jikka guda, jikka guda sefa. An ga tsadan mai, gaskiya ba mu ji daɗin ta ba, ba mu ji daɗin ta ba gaskiya gaskiya fi sabilillahi. Akwai wanda motan ma wanda suke hawa da wahala ne suke samun kuɗin mai su saya akan yana katsan yana fari huɗu, to yanzu ya kai fari takwas.
Wannan abun ya shafe mu, ya shafe ni, ya shafe ta, ya shafe su. Hakikan haka ne. Tunda tallafin man nan aka jaye zuwa yanzu, gaba ɗaya Kwatano yanzu akasari an koma shan mai gidan mai. Hakika gaskiya da ya shafe mu sosai da su, saboda mai ɗin Najeriya idan ma ka tafi can, to kwara ma ka sha a nan gidan mai ma da ka tafi can ka saya, saboda na Najeriya ɗin ma idan ka je kusan kuɗi ɗaya ne da na gidan mai ɗin. Na gidan mai ɗin ma ya ma fi sauƙi ma.
Wasu 'yan jamhuriyar Benin kenan ke bayyana ra'ayoyinsu akan tashin farashin mai fetur a ƙasar su sakamakon janye tallafin mai a Najeriya. To bayan shafe kusan shekaru 30 da wasu yara a tsibirin Gobe da ke jihar Katsina Maraɗi a jamhuriyar Nijar suka sha wani gurɓataccen ruwan da ya haddasa musu naƙasa, har yanzu wasu da dama na jiran a biya su diyya kamar yadda aka biya wasu daga cikinsu. Yanzu haka da iyaye da dangin waɗanda abin ya shafa na kira ga shugaban ƙasar ta Nijar Bazoum Mohammed da ya taimaka su samu kuɗin su na diyya. Ga rahoton Abdu Halilu.
Wannan lamari dai na shan gurbataccen ruwa ya shafi ɗaruruwan yara maza da mata 'yan.
'Yan garin na tsibirin Gobir. Muhammad Salisu Isufu shine sarkin yara guragu da suka sha nan gurɓataccen ruwa a shekarun baya a garin na tsibirin Gobir. Ya muni ƙarin bayani game da yanayin da ake ciki.
Tun lokacin da muka sha wannan ruwa, lalle mun shigar da ƙara shekara 21 da samun matsalar mu kusan shekara 32. Mun shigar da ƙara 2009, Allah ya sa muka samu ta zo ƙarshe, amma ta zo ƙarshen ba ta zo ƙarshe ba, tunda an ba mu ɗan abun da aka ba mu ba da ba mu saura ba. Mutum 270 ne aka aza dosiye ɗinsu, wancan tsohon dosiye, amma da aka ba kuɗin nan ba bai wuce 150 ba.
To kamar an ga sabi da aka aje sabbin takardu na neman musaki sun kai su nawa?
Sun kai wajen 450 wanda an ka aza sabon shari'a.
To kamar kai da aka yi tsohuwar shari'a, kana daga cikin wanda suka samu?
Eh, ni tsohon shari'a ina daga cikin waɗanda suka samu sosai.
Nawa ka samu?
Eh, na samu miliyan 600 da 500 da wasu 'yan kai na sefa.
Daga nashi ɓangare, Binyaminu Sani na ɗaya daga cikin yaran tsibiri da suka shigar da sabon koke na neman diyya.
Tun lokacin dai da aka kammala wancan shari'a ta wancan, to mu ma da yake muna daga ciki wannan lalura, daga baya aka gayyato mu muka ce mu ma muna da buƙata a duba mu ma a sama mu namu haƙƙi, tunda muna ɗaya daga cikin wanda ma suka fara shiga cikin wannan lalura. Gashi dai har yanzu muna ta jira shiru shiru, ba mu san ga wadda muke ba.
Kamar shekara nawa kenan?
An samu kusan kamar shekara 2, 3. Yanzu jiran da muke yi, muna jin neman taimakon Allah da na wannan shugaba mai adalci, shugaba Bazoum, ya taimaka ya sa hannu, Allah ya taimake mu a hiddo mu haƙoƙin mu, a taimaka mu mu same su domin mu biya buƙatunmu na rayuwa.
Kamar ka yanzu wannan ruwa da ka sha, wani irin ciwo suka saka maka yanzu ga jikinka?
Sun nakasa mun rayuwa fiye da yadda ba a zato, tun da duk sun caccanza mini yanayi. Ga shi duk in ka kalli fuskokin mu, ga mu da fuskoki, amma sai ka ce wasu manyan mutane, kuma mu kuma alhali ba haka ba. Muna dai ta rayuwa ne cikin mutane ba dai yadda kingin al'umma suke ba.
Yara sama da 5,000 ne aka kisasa cewa sun sha wannan ruwa gurɓatacce a garin na tsibirin Gobir. Wannan lamari na shan gurɓataccen ruwa ya wakana ne shekaru kusan 30 da suka gabata, da kuma har yanzu wasu daga cikinsu ba su samu ko kwabo ba na kuɗin diyya. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Katsina Maradi a jamhuriyar Nijar.
To a Najeriya, wasu 'yan bindiga sun kai hari wasu ƙauyukan jihar Zamfara inda suka kashe mutane da dama tare da sace 'yan mata fiye da 30 a ƙaramar hukumar Maru. Wato a ƙaramar hukumar Maradun. Maharan sun afka ne ƙauyukan Sankida da Jambako a ranar Asabar da rana, kuma sun kashe mutum sama da 20.
Masu ruwa da tsaki a kan sha'anin man fetur a Najeriya na ci gaba da yin tsokaci a kan turka-turkar da ke tsakanin gwamnatin Najeriya da kuma ƙungiyar ƙwadagon ƙasar game da cire tallafin man fetur. Tun bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu dai ya ayyana janye tallafin ne, ƙungiyar ƙwadagon ta nuna rashin amincewa da matakin gwamnatin Najeriya, har ma ta yi barazanar tsunduma yajin aiki. Comrade Faruku Kawo shine shugaban ƙungiyar direbobin motocin dakon man fetur a jihar Niger da ke arewa maso tsakiyar Najeriya, ya ce gaskiyar magana akwai buƙatar ƙungiyar ƙwadagon Najeriya ta zauna da gwamnati ta ƙulla yarjejeniya mai ƙarfi akan kuɗaɗen tallafin, bisa la'akari da yadda hatta manyan hanyoyin Najeriya sun fita hayyacinsu.
Eh, mu yanzu shawaran da muke ba su ƙungiyan ƙwadago, su zauna da gwamnatin Najeriya su ba ta shawarwari. Na ɗaya dai muna fama da matsaloli abin da ya shafi magana hanya. Yau in ka duba hanyoyinmu na Najeriya, especially mu na Niger State, kamar ma ba cikin Najeriya muke ba gaba ɗaya. In ka fito Lagos da ka zo Mokwa, dole ka yi tsaye. In bodi gare ka, in tanki gare ka, dole ka yi tsaye kai tunani wai ina ma zan fara, ta ina zan fara, ina zan bi. Haji Mustapha, yau in ka ɗauko da ka kawo Bida kace kana buƙatar Minna, duk inda zaka fito ma Minna cikin masifa. Daga bakin wannan watan da ya ƙare zuwa yau mun rasa mota akallan ta kai kusan mota 10 wani wacce ta faɗi ta ƙone gaba ɗaya. Akwai sanda mota uku suka faɗi gaba ɗaya a barikin Bida har suka ƙona, soja ya mutu kuma. To kaga inda za a yi amfani da wannan subsidy ɗin a gyara hanyoyi, a gyara matatun mai, a gyara ma 'yan Najeriya abin da suke buƙata, to me laifin wannan?
Shi kuwa shugaban ƙungiyar dillalan man fetur a jihar Niger, Alhaji Adamu Ahmad Erana ya ce duk da yake suna bin gwamnatin Najeriya bashin kuɗi har na sama da naira biliyan 40, amma ba su da wata matsala game da lamarin cire tallafin, domin kuwa suna cike da fatar samun sauƙi nan gaba.
A maganan bashi fa, muna bin bashi har gobe. Wala akalla ana bin gwamnati fiye da biliyan 40.
Gaba ɗaya Najeriya kenan ku
Eh, gaba ɗaya. Amma ko bai hana a cire subsidy ba. Dama me bashin da muke bi? Bashin da muke bi ba na kayayyakin da muke kawa subsidy ko kuma abin da gwamnati ta yi subsidizing cewa in ka zo da shi za a biya ka transport ban. To yanzu transport ɗin ya haɗu da wanga subsidy gaba ɗaya da aka cire. Ka je ka so ne, ka cire kuɗin manka, ka cire kuɗin motanka, sannan ɗan abin da ka samu ka riƙe ka ci abinci a
A halin yanzu dai 'yan Najeriya na ci gaba da fama da tashin farashin kuɗin sufuri da a wasu wurare ma ya lunka har sau biyu. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna.